الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa bayan dogon hutu da muka je na sallar azumi da kuma hutun azumin kanshi. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne na wannan lokaci da aka ɗauka. Allah ya sake mai da mu a cikin ƙoshin lafiya domin mu ci gaba da wannan ibada ta neman ilimi, domin mu san yadda za mu bauta ma Ubangijinmu. Wannan abin da ya kamata mu wa Allah godiya ne, fatar Allah Maɗaukakin sarki ayyukan da suka gabata ya Allah ka karɓa mana, abin da ya gabata na kuskure Allah ka gafarta mana. ‘Yan uwa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ya Allah ka ji kansu da rahama. Abin da ya rage na rayuwarmu Allah ka sa mashi albarka, muna lafiya, ka ba mu zaman lafiya, tsanance-tsanance na rayuwa a wannan ƙasa ya Allah ka kawo mana sauƙin shi. ‘Yan uwa da suke Falasɗin da wasu ƙasashe na musulmi da ake musguna ma, ya Allah ba su da kowa sai kai, Allah ka isan musu, ka zama musu a gata ya Ubangiji. Allah ka taimake mu. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, kafin mu tafi mun yi darasi na 40 a cikin wannan littafi mai albarka na Nailul Autar fi sharhi Muntaqal Akhbar, littafin nan da Muhammad bin Ali Sabuni ya yi sharhi ga Muntaka al-Akhbar na Al-Majd ibn Taymiyyah, kakan Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah. Wannan darasin yau shine darasi na 41. Yau 18 ga watan Shawwal, watan 10, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan 4 April kenan, miladiya shekara ta 2024. A karatun da muke muna babi na 8, ƙarƙashin babban babi na biyu. Babi na farko mun ji game da abin da ya shafi ruwa da tsarkin ruwa. To bayan ya gama wannan babin babba da kuma wasu babubuka da suka zo ƙarƙashin shi, sai mala ya shiga babban babi shine na tsarkake najasa. To wannan babi na biyu babban na tsarkake najasa muna babi na 8, inda a wannan hadisi mun je hadisin Sahal ibn Hunayf, mun je hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, mun je hadisin Abdullah ibn Sa'ad, dukkan su suna magana akan a maziyi. Mun ji abin da ake ce ma maziyi da wasu daga cikin hukunce-hukuncen maziyi. Yau da ikon Allah za mu ƙarasa wannan babi ko kuma za mu karanta abin da Allah ya ƙaddara ƙarƙashin wannan babi na 8 wanda ke magana game da abin da ya zo, hukunce-hukuncen da suka zo game da maziyi. Don haka mun tsaya ƙarshen inda malam yake bayanin kalmomi na wanda suka zo cikin wannan hadisan guda uku. Mun ji yayi bayanin can da aka ce alqamin almaziyi shidda. Mun ji yayi bayanin abin da ake nufi, yayi bayanin fatandahu bihi thawbak, Mun ji bayanin mazza'an wa unsayaihi anil ma'i yakunu ba'da al ma'i wa kullu fahlin yamzi. Duka mun ji fassara wa'annan. To dama yadda salon malam yake game da karatu na wannan, yadda yake rubutu shine na farko ya kawo hadisin wanda shi mai ainihin littafin ya kawo. Bayan ya kawo hadisin sai ya shiga cikin magana ta inganci ko rashin ingancin hadisan da suka zo. Bayan ya gama wannan sai ya zo kuma magana ta luga da fassara ta wannan kalmomin. To daga nan sai magana hukunce-hukunce. To don haka yanzu za mu shiga cikin bayanin hukunce-hukunce waɗanda aka yi istinbaɗi, waɗanda aka tsakuro daga cikin wannan hadisi na Sayyidina Aliyu da Sahal ibn Hunayfin da kuma Sa'ad ibn Abdullah. Wannan Abdullah ibn Sa'ad. To don haka sauran hukunce-hukuncen da ba su zo ba cikin bayanin kalmomi za mu ji su a nan insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa qad istudilla bi ahadithil babi ala anna al-ghusla la yajibu li khuruj al-madhi. Wa qad istudilla bi ahadithil babi ala anna al-ghusla la yajibu li khuruji al-madhi. Yace an kafa hujja ga waɗannan hadisan da suka zo na wannan babi na 8 mai magana akan maziyi cewa baya wajaba a yi wanka saboda fitan maziyi. Ashe idan maziyi ya fita, wanka ba wajibi ba ne. Me yake wajibi shine wanke wurin mutum ya wanke azzakarin shi, wasu kuma suka tafi akan cewa haddalin sayen shi. Amma dai wanka kamar da ake idan maniyi ya fita mutum sai ya yi wanka, sawa'an maniyi ɗin nan ga jima'i ne ko ga mafarki ne ko ga sha'awa ne, sai an yi wanka. To shi maziyi bai da wannan hukunci. Don haka sai ya nuna cewa maziyi ashe janaba shi bata kai ba janaba ce babba wadda take wajabtar da wanka, wankewa kawai ake. Mun gane ina malam ya ɗauko wannan magana? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma inna ma yujzika min zalika alwudu. Abinda kawai ya ishe ka daga wannan agalla kawai zaka yi. Kun ga idan ko za a yi wanka Annabi zai gaya mashi, saboda ƙa'ida tana cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Baya halatta a jinkirta bayani waye ana buƙatar shi. Da wanka ya wajaba da Annabi ya faɗi shi, baya jinkirta. Sai muka gano me kawai ya wajaba idan mazi ya fita, a galla kawai ta wajaba. Mun fahimci wannan. Qala fil fathi al-imam al-hafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin al-Fathul Bari na sharhi Sahihul Bukhari, wannan kuma a mujalladi na 1 shafi na 370, yake cewa wa huwa ijma'un, wannan ijma'i ne tsakanin malamai. Waton ba a samu malami ɗaya ba da ya musanta cewa idan cikin malaman al'umma cewa maziyi idan ya fita a galla kawai za a yi ba da wanka ba. Wannan ijma'i ne. Kun ga dama masailul ijma' ɗan kaɗan ne, to wannan yana cikin masailul ijma'. Wa ala anna al-amra bil wudu'i minhu kal amri bil wudu'i min al bawl. Umurnin da aka yi na idan mutum a shi ta kare zai yi, idan yayi fitsari abin da kawai zai yi shine su canza arwalla, ba wanka zai yi ba. Shi ma hukuncin fitsari na yin arwalla kamar hukuncin kenan maziyi ne. Me bambancin maziyi da fitsari? Fitsari mutum zai yi tsarki kawai ga inda fitsarin ya fita, Amma shi maziyi sai mutum ya wanke kan azzakarin shi, sai ya wanke azzakarin gaba ɗaya. Kun gane? Amma wajen wajabta arwalla dukan hukuncin su ɗaya. Mun fahimci wannan? Shine malam ke faɗa. Don haka suna da kamanceceniya wajen canza arwalla, mutum sai ya yi arwalla, amma suna da bambanci. Shi fitsari ba a wanke azzakari dukkan shi, amma shi maziyi za a wanke azzakari dukkan shi. Mun fahimci wannan? Wa ala annahu yata'ayyanu al-ma'u fi tathhirihi liqawlihi kaffan min ma'in wa hafnatin min ma'in. Har wa yau ƙarƙashin wannan hadisan da suka zo muna iya fahimta ya wajaba ga tsarkake shi a yi amfani da ruwa, ga tsarkake maziyi a yi amfani da ruwa. Kun ji ɗaya daga cikin bambancin maziyi da fitsari. Fitsari amfani da ruwa ba wajibi ba ne, duk da cewa an fi son wannan. Don haka kana iya abin nan tsarki na goge, ka yi amfani da dutse ko da wani kara ko wani abu. Kun gane ko? Amma in maziyi ne shi kan tsarkin da ake na maziyi shine kai amfani da ruwa. Ina an kai istinbadin wannan magana? Wajen da ya ce kaffan min ma'in, yayi amfani da kamfato na ruwa, ya kamfata ruwa, au hafna ko kamfata ta ruwa ɗin, duka ɗaya ne. Wattafaqa ulama'u, malamai har wayo sun ittifaqi ala anna al-maziyya najis. Kun gane cewa maziyi najasa ne, wannan ittifaqi ne. Amma kun ga maniyi shi kuma, ku ji iko Allah, maniyi in ya fita sai an yi wanka, amma ba a yi, malamai suna saɓani, wasu sun tafi akan cewa najasa ne, wasu sun tafi akan cewa yana da tsarki. Amma maziyi shi ittifaqi ne tsakanin malamai najasa ne. Me ake nufi da najasa ne? Eh? Ma'ana idan ya samu tufafinka ko jikinka sai ka tsarkake shi, sai ka wanke wannan wurin. Amma in maniyi ne, akan ra'ayin da suka tafi akan cewa ba najasa ba ne, sai dai ka wanke shi don tsafta. Yanzu a ƙaddara ka yi sallah da shi baka sani ba, akan ra'ayin wanda suka tafi akan maniyi ba najasa ba ne, shikenan ba komai, sallah ka tayi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka kun ji wuri ɗaya kuma inda maziyi ya bambanta da me? Da maniyi. Amma har wa yau a wannan wajen najasa ɗin shi ma kamar fitsari yake, ko ba haka ba? Kamar da fitsari yake najasa, shi ma maziyi najasa ne. Mala ya ce walam yukhalif fi zalika illa ba'd al-imamiyya. Ba wanda ya saba da cikin wannan cikin malamai sai wasu daga cikin malaman imamiyya. Mun gane ko? Wannan mazhabar Shi'a kenan. Muhtajjina suna kawo hujja bi annan nadaha la yazilu, cewa yayyafi in dai har najasa ne maziyi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cewa awa maziyi yayyafi. Ku kula da wannan. Don haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi yayyafi ga maziyi, ya nuna cewa ba najasa ba ne, saboda in najasa ne Annabi zai ce a wanke shi kamar da ake wanke fitsari. Kun gane ko jama'a? Wannan ita ce hujjar su. Kun ga so da yawa idan malam ya kawo waɗannan mazahib na irin imamiyya ko atra, to ya kawo ƙarin ilimi da kuma yana son shi musu raddi akan wani abu da ya zo. To ya mun ji dalilin su na cewa mazi ba najasa ba ne ko? Saboda Annabi ya ce a yayyafi, yayyafi kuma bai isa ya gusar da najasa ba. Sai malam ya ce walau kana najisan lawajabatil izala. Suka ce da har in najasa ne mazi, da ba magana yayyafi za a yi mai, za a ce a wanke shi har a gusar da shi ya zan babu ko kufan shi. Kun gane?
To me mala ya ce? To wa yalzamuhumul qawl bi taharatil adhira. In kuka ce haka, sai ce to ai ko abin nan sai ya lizimta musu magana. In dai har haka kuka ce, to ko nan sai ku ce kashi yana da tsarki. Saboda mi? Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam amara bi mashin na'ali minha bil ardi was salati fiha. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da cewa idan mutum ya zo zai yi sallah, ku yi sallah da takalminku. Idan mutum ya zo a takalmin shi ya duba akwai ƙazanta ta kashi, ya sa ƙafa shi ya goge, ya yi sallah da takalmin shi. To in har kuna nufin cewa saboda yayyafi bai gusar da shi, dan shi ne ba najasa ba, to ko shi ai gugar da ake mutum zai goge takalmin shi ba lalle ba ne wannan ƙazantar ta kashi 100% ta fita. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane inda yadda ya lizimta musu magana? In dai kuka ce akan wannan ita ce hujjar ku, to lalle ya lizimta cewa ku ce ko shi kashi yana da tsarki, wanda ba za su ce haka ba. Wal mashu la yaziluha, goge wadda za a wa takalmi ko khuffi bai gusar da wannan ƙazanta, wa huwa batilun bil ittifaqi. Don haka wannan magana ɓatacciya ce bil ittifaqi. In akan wannan kuka yi me kuka yi ƙiyasi, wannan magana ce ta hankali. Shi kuma hankali da ƙiyastawa in ga nassi ba za a amfani da shi ba, nassi za a ɗauka. Wannan ƙiyastawa kuce ta hankali. Ai shari'a ko da abu yana da najasa, shari'a za ta zo ko yana da wani abu, akwai sauƙi, akwai rukhsa, ko ba haka ba? A fitsari ba an yi rangwame ga fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba? Ba don fitsarin ba najasa ba ne, haka ne? To kaga na cewa su ce wannan ba dalili ba ne. Kila kun gane maganar. Don haka dai har yanzu maganar wannan ittifaqi da malam ya hikayanto muna tana nan. Dama malam bai ce al-ijma' ba. Da ya ce al-ijma', da muna iya cewa to nan ijma'i din bai ba saboda an samu wasu daga cikin malamai. Amma idan aka ce na al-ittifaq, mahi yawa ittifaq, akwai ittifaq na wa'annan malamai na al-mazahibul arba'a. In an ka ce al-ittifaq aka yi itlaqin shi ba tare da bambancewa ba, to ana nihin wa'annan mazhabobin guda huɗu: Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila. Amma idan aka ambaci ittifaqi, in ba su ake nufi da ittifaqi ba, to sai an yi specifying. Kamar ƙila wasu malaman mazhaban Malikiya ne suka yi ittifaqi, sai a ce wattafaqa ulama'ul Malikiyya ko wattafaqatil Malikiyya. Kun gane? To amma idan aka ce muttafaqun, to ana nufin wannan mazhabobin guda huɗu. Amma lokacin da aka ce ijma'i, shi kuma ya zarta malaman nan wannan mazhabobin guda huɗu. Hadda mazahibu sahaba da mazahibu ahlul hadis, malaman ahlul hadis waɗanda sun fi kusa ga abin nan mazhabu su zuwa ga hadisi da zahiriya da wa da wa, idan ka ji an ce al-ijma'u to su ake nufi. Amma in ka ce al-ittifaq, waɗannan mazhabobin guda huɗu ake nufi, musamman idan aka yi shiru. Kun gane ko jama'a ko? Ta. Wa qad ikhtalafa ahli al-ilm fil mazi idza asaba ath-thawb, idza asaba ath-thawba. Malamai ya ce sun yi saɓani idan mazi ya samu kaya, tufafi. Fa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce wa Ishaq, da Ishaq ibn Rahawayhi, wasu na cewa ibn Rahuya, amma dai malaman hadisi sun ce Rahawayhi shine fi inganci. Wa ghayruhuma, da wasunsu, cewa la yajzihi illa al-ghusla, illa al-ghusla akhadhan bi riwayatil abin nan, akhadhan bi riwayatil al-ghusl. Mun gane ko? Nan me ya sabanin da malamai suka yi nan kenan? Babu ittifaki.
Kun ga wata hikima ta malam, sai da ya fara kawo muna mahallul ijma, dan ijma'i shine babba, sannan ya zo da ittifaqi, shi kuma yana bi mashi. To bayan magana ittifaqi, ina ne malamai suka rarrabu? Wannan salo ne na karatu. Ka je ina ne kafin ka je da maganar saɓanin malamai, ina ne suka haɗu? Ko ga duk abin da ka zo ga shi ga al'amari, in ma za ku yi muhawara da mutum, ka fara sanin shin ina ne da'irar inda muke da common opinion ko abin ra'ayi, kafin mu ta ina ne muka bambanta. Dan kada ka shiga cikin tattaunawa da mutum, kila ra'ayi abin da kake faɗa shi yake faɗa. Kun gane? Dan shi ne ko a Alƙur'ani Allah madaukakin sarki yake gaya mana, idan ka zo za ka yi da magana da Ahlul kitabi, qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku hara tantance mahallin ittifaqi. Ya ku mutanen littafi, Ahlul kitabi, ku zo zuwa ga kalma wadda za ta haɗa tsakaninmu. Allah da muke bauta ma shi kuke bauta ma. Annabawanmu, annabawan da kuka yadda da su duk can tun daga Annabi Ibrahima, mu ma mun yi annabinmu ne, annabawanmu ne, amma ga inda muke da saɓani da ku. To dan shi ne zaka ga malamai ko su suna ɗaukar wannan salon, za su fara da mahallin ittifaqi kafin mahallin ikhtilaf. To don haka yanzu ya gama mana da mahallin ittifaq, sai ne mala ya ce wa ikhtalafa ahlul ilmi fil mazi idza asaba saw. Fa qala ash-Shafi'i wa Ishaq wa ghayruhuma la yajzihi illa al-ghusla. Mun gane, wankewa ake, ba al-ghusl ba. Al-ghusla wankewa, al-ghuslu wanka. Bi akhazan bi riwayatil ghusl. Mun gane, idan aka yi riko da maganar ruwaya da ta zo na cewa wankewa ake, don haka idan mazi ya samu kaya, wankewa za a yi. Wa fihi ma salafa ala anna riwayatul ghusl inna ma hiya fil farji la fi thawbi allazi huwa mahallun nizai. Amma in baka manta ba, ya gabata cewa inda ruwayar da ta zo ta ce a wanke, ba ana maganar tufafi ba, ana maganar in ya samu al'auran mutum. Amma in ga tufafi ne, yayyafi kawai aka ce a yi. Kun gane ko jama'a ko? Don haka kenan abin da Shafi'iyya suka tafi na cewa a'a, wankewa ake yi, a'a, nan an fi su hujja. Ruwaya ta wanke mazi ta zo akan idan mazi yana ga al'aura, yana ga, kun gane, sai a wanke. Amma in ga tufafi ne, inda ya samu yayyafi kawai ya isa. Saboda shi maziyi najasar shi bata kai najasar fitsari ba, bata kai najasar wadiyi ba. Saboda in ka duba ko ga nature ɗinsu yadda suke, ai mazi ɗan ruwa ne raƙiƙ suke fassara su, ruwa sirara wanda bai da kauri, bai da wari. Kun gane? To don haka yiwuwar rashin ɗaukan najasar shi da sauran bacteria da me da me ya fi sauƙi bisa ga waɗannan abubuwan. Fitsari da kuke gani ba ƙananan najasa take ciki ba. Ga fitsari wasan iyakar cirutoci da dama da in ake tracing a gano ta fitsarin mutum. Kun gani? Kun ga ko a hankali za ka fahimci cewa najasar da fitsari yake ɗauke da ita ba irin ta mazi yake ɗauke da ita ba. Fa innahu lam yu'arid riwayat an-nadhi. Don haka nan a wannan ruwaya aka ce a wanke, wannan ruwaya aka ce a yayyafi, babu cin karo da juna, babu contradiction. Ruwayar wankewa ta zo akan me? Idan ya samu mina ne, idan ya samu ana nufin a wanke ga al'aura. Ruwayar yayyafi ana nufin a yayyafa ma tufafi. Don haka ɗai abu biyu ne, ba abu ɗaya ba. Na'am. Yace fa innahu lam yu'arid riwayat an-nadhi al-madhkura fil bab mu'arid. Babu wani hujja wadda ta saba ma ruwaya da ta zo wadda take cewa yayyafi za a yi, za a yayyafa ruwa. Falliktifa'u bihi sahihun mujzin. Don haka a tsaya a yayyafi kawai ya isa. In ka ce wankewa da kai yayi wa biha wa nema, amma dai ka sani ba dan yayyafi bai isa ba.
Kun gane ko jama'a ko? Kamar yanzu idan mutum ya zo ya yi fitsari, ya yi amfani da gogewa, in dai ya yi amfani da gogewan nan har wannan najasar ta kau, tsarkin ya yi ko bai ba? Ya yi. Amma ya ce sai ya sa ruwa, wannan kuma ba dole ba ne. In ya yi ana son haka, amma ba dole ba ne. Kun gane jama'a ko? Don ita shari'a a ko da yaushe abin da take kula da shi aƙalla minimum standard, ba maximum ba. Maximum wani ƙari ne wanda daraja ce ta al-ihsan. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu. Kai gwargwadon ikonka, don haka shine minimum standard, abin da kake iya kada ka sauka. Har wa yau a cikin hadisi, ina ga hadisi Jibril ne ko, na cewa a mutuwa, idan mutum zai mutu, cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba ta zo man cewa ya Allah kashe ni a abin nan mumini, saboda shi wannan cikatawa ake nema. Amma a rayuwa abin da kawai zamanka musulmi ya isa. Zamanka musulmi ba sai ka kai daraja ta mumini ba, wannan wata daraja ce sakan daraja, amma abin da shari'a take nema gare ka, ka zama musulmi. Amma kai darajar mumini da darajar al-ihsan wata daraja ce wadda ana so, amma daraja ta zamanka musulmi ita ce ake kafa hujja, ita ce a abin nan, me ake cewa, waton wajibci zai hauka, takalifi zai hauka. Kun gane? Yanzu kafin a wajabta maka sallah, me ake nema gare ka? Ka zama musulmi ko sai ka zama mumini? Musulmi kawai. Azumi darajar musulunci ake nema, ba darajar imani ba. Zakka darajar abin nan. Kun gane jama'a ko? Amma daraja ta imani da sauransu wata daraja ce ƙari. To don haka a nan minimum standard shine idan maziyi ya samu kaya, ya halatta ka yi mashi yayyafi in ka wanke wannan ruwanka. Wastudilla aidan, an kafa hujja kuma bima fil babi ala wujubi ghasli zakari, akan wajibcin wanke azzakari wal lunsayni da lunsayi marina, alal mumzi, kun gane ko, akan shi mai mazi wanda ya fitar da mazi. Wa in kana mahallil mazi ba'dan minhuma, duk da cewa ai jama'a in mutum ya fitar da mazi ba duka azzakarin shi zai samu mazi ba, haka lunsayin shi yana yiwa ma lunsayin shi bai samu maziyin ba, duk da cewa to ba duka ya samu ba, amma wajibi ne mutum ya wanke azzakarin shi, ya wanke mi lunsayin shi akan wanda suka tai akan lunsayi. Wa ilaihi dhahaba al-Auza'i, akan wannan ra'ayi Imam al-Auza'i ya tafi, ko shi yana da mazhaba, sai dai mazhaba shi ta zama mundathira, extinct, yanzu sai dai ka ji ta ɗaiɗaiɗai ra'ayukan a cikin littafai. Kun gane? Wa ba'dul Hanabila, da wasu daga cikin mazhaba Ahmad ibn Hanbal. Ashe ko mazhaba Hanabila ba su duka suka tafi akan cewa idan mazi ya fita ba sai an wanke zakari, sai an wanke me? Sai an wanke a marina. Wa ba'dul Malikiya, da wasu daga cikin Malikiya. Wa dhahaba al-atira, mazhabat abin nan imamiyya, abin nan a Zaidiyya, wal fariqani, da wasu daga cikin Hanabila da wasu daga cikin Malikiya, su ne fariqani. Wa huwa qaulul jumhur, wannan kuma shine ra'ayin jumhur, ila anna alwajiba, abin da yake wajibi, ghasl mahallin ladhi asabahu almazi min albadan, cewa wurin da kawai mazi ya sama ga jikinka shi ɗaya zaka wanke. Wala yajibu ta'mimu dhakar wal unsayin, baya wajaba a wanke dukan azzakari Da marina guda biyu. Wa yu'ayyidu dhalika ma inda al-Isma'ili, abin da ke ƙarfafa wannan magana, fi riwayatin, ga wata riwaya ta wannan hadisi, bi lafzi tawadda waghsilhu, kayi arwalla ka wanke shi. Fa adha damir ala al-mazi, sai suka ce aina mazi yana qualifying din wanki din yana qualifying din maziyin ake nufi, ba azzakarin mutum ba. Kun gane ma'ana? To, me malai yake son ya faɗa nan? Yace har wa yau a cikin wannan hadisan da suka zo a wannan ƙarƙashin babin nan, muna iya fahimtar wajibcin wanke azzakari da marina. Wannan ra'ayin ba dukkan malamai suka tafi akai ba. Wasu daga cikin Hanabila da cikin Malikiya. Mun gane ko? Su kuma da kuma Imam al-Auza'i. Kun ji wannan? Shine idan mazi ya fito sai mutum ya wanke azzakarin shi da me marinan shi. Amma fa mazhabar jumhur na malamai, majority na malamai, shine cewa inda kawai mazi ya sama na tufafi nan ɗaya zaka wanke. Me ya hujjar su? Cewa sun kai can da annabi wata ruwaya ta wannan hadisi cewa an kai arwalla ka wanke shi. Wannan wanke what lamiri na suna yana qualifying din, yana koma ma waghsilhu, yana koma ma mazi ake nufi ba azzakari ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka yanzu muna da ra'ayi biyu. Ra'ayi na jumhur, idan mazi ya fita sai an wanke zakari gaba ɗaya da marena biyu. Sai ra'ayi wanda ba na jumhur ba, shine za a wanke kawai inda ra'ayi na jumhur shine mi za a wanke kawai inda ya fita. Kun gane ko? To kafin mu zo za mu dawo wannan magana. Mala ya ce wa min al-ajib, abin ban mamaki, anna Ibn Hazm, Muhammad ibn Hazm az-Zahiri. Kun san Ibn Hazm wanda ke bin mazhabar Dawud az-Zahiri, suna da ra'ayi na cewa idan nasi ya zo ba za a yi tawili ba, ba za a yi ƙiyasi ba, za a bi shi gundarin shi da yake, kada a yi nisa da nasi, saboda nisa ga nasi shi ke sa ana ta kawo wasu tawiloli har ya zama a fita daga cikin maqasidin shari'a. To suna cewa ba su ƙiyasi, ba su fita abin nan, kuma zahirin nasi, gundarin nasi suke tafiya. To amma a nan ya ce ya yi mamaki na Imamu Zahiri. Wani mamaki ya yi? Ma'a zahiriyatihi, tare da mazhabar shi ta zahiriya, zahaba ya tafi ila ma zahaba ilaihi jumhur, abin ya tafi akan ra'ayin jumhur. Me ra'ayin jumhur? Shine cewa wurin da kawai mazi ya sama nan za a wanke. Wa qala Imamu Ibn Hazm ya ce ijabul ghasli kullihi shar'un la dalila alaihi. Wai wajabta idan mazi ya fita mutum ya wanke azzakarin shi gaba ɗaya ko da marinan shi gaba ɗaya, ya ce shari'a ce wadda babu dalili akai. To babu dalili akai. To wannan magana da yayi ita tabba Imamu Shaukani mamaki. Ya za a yi Imamu Ibn Hazm ya faɗi wannan? Kun san kwali kulli alimin kabwa. Duk yadda kai ga malam yana da ƙarfin hujja, wani lokaci yana samun tuntuɓe. Wato wannan ya saba ma nature da kuma mode na yadda yake kallon nassi. Shi yadda yake kallon nassi, in nassi ya zo gundarin shi yake dubi ba tare da tawili ba. To kamata ya yi ko in ba tare da tawili ba, yadda nassin yake da annabi ya ce ka wanke azzakarin, ya mutum ya wanke azzakarin shi. Ga ƙa'ida, idan aka faɗi magana akwai abin da ake cewa alhaƙiƙa, akwai majaz. Jama'a, in aka ce yanzu misali ga hannu, in yanzu aka ce a hannu, jama'a, ina ne haƙiƙa ta hannu?
Eh? Yanzu in ce miƙo min hannunka, ya ba shi hannu. Me ayi shay'in yatabadar ilaihi dhihn? Nan nan kawai. Kun gane? Wanda hannu tun daga nan hannan, daga nan zuwa nan ana ce mai hannu, daga nan zuwa nan ana ce mashi hannu. Amma kun gane? Za a duba ma yatabadar ilaihi dhihn, abin da ƙwaƙwalwa take nunawa. Saboda nan da Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma, nan ake nufi, ba ana nufin nan ba. Duk da cewa a abin nan wannan mazhaba khawarijawa sun tafi da cewa tun daga manki bayan aka yankewa, saboda ita ce dan an ka ce abin nan suna nufin alhaqiqa kullu. To mu komo ga maganar mu. Dalili yadda yake wa hadha ba'da an rawa hadisa falyaghsil zakarahu. Bayan Imam Ibn Hazm ya rawaito wannan hadisi wanda Annabi ya ce mutum ya wuce ya wanke azzakarin shi, wa hadisu waghsil zakaraka, da hadisi kuma na biyu, riwaya ta biyu, ka wanke azzakarinka, walam yaqdah fi sihhatihima, kuma bai yi suka da cewa wannan hadisan ba su inganta ba, balle a ce ba da su yayi aiki ba, yayi aiki da su. Wa gaba anhu anna dhakara haqiqatun li jami'ihi wa majazan li ba'dihi. Ya manta ko ya faku ga tunanin shi cewa idan aka ce azzakari ga haƙiƙani ana nufin dukkanin shi, ba wani part of it ba. In an ka ce in ana nufin part, to yana majaz ne, ba magana ce, magana ce ta kaikaice. Jama'a, idan muka ce wane wane ya ɗauko ƙafar shi, ya ɗauko ƙafar shi ya zo, me ake nufi? Shi ɗin aka nufi, amma majazi ne. An yi amfani da ƙafa ita ɗaya, amma ana nufin gaba ɗayan shi. In aka ce wane ya zo, ga haƙiƙani ana nufin wanen nan gaba ɗayan shi. Don haka idan an ka ambaci abu, in ana magana ta haƙiƙani, to wannan abin gaba ɗai. Amma ana iya ambata ba'at wa yuradu bihil kull. Akwai misalai da yawa. Kun gane? To nan da Annabi ya ce mutum ya wanke zakarin shi, ga haƙiƙani me ake nufi? Gaba ɗaya. In ana nufin part, to shari'a za ta faɗi, za ta fassara cewa ga abin da ake nufi cikin zakari, inda manin ya fita, inda mazin ya fita. Kamar da ga luga in an ka ce aliyad, tun daga nan hannun yake nufi, amma da ya zama ba nan ake nufi ba, sai sunna Annabi ta zo ta nuna me ga inda za a yanki. Kila kun gane magana ɗin. Lalle wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, ku yanke hannunsu. Inda za mu tsaya ga abin nan tun daga nan hannu ake nufi, amma mi ya nuna ba na ake nufi ba? Sunna. To don haka sunan hadisi ya ce a mutum ya wanke azzakarin shi, ina kawai zaka mi an ka ce zakari mi ake nufi? Dukkan shi. In ba shi ake nufi ba, to sai an yi specifying, to babu specification nan. To shi kuma yadda Ibn Hazm ke tafiya, kamata yayi yadda yake tafiya a zahiri ya tafi akan wannan zahiri. Lalle shari'a, hadisi ya ce zakaraka kuma dukkan shi. Shi yafi dacewa da mi patterns na tafiyar shi. Kun gane patterns na yadda Ibn Hazm yake tafiya ga al'amarin shi. Yace saboda wagaba anhu anna dhakara haqiqatan li jami'ihi, dukkan zakari ake nufi, wa majazan, majazi ne li ba'dihi, haƙiƙa ne ga dukkan shi. In an ka ce wani part ake nufi kamar da jumhur suka tafi, to ba shine ba. Su kuma ƙa'ida, muna da wata ƙa'ida a shari'a: al-aslu fil kalami al-haqiqa. Jama'a, ku riƙe wannan ƙa'ida: al-aslu fil kalami al-haqiqa. Ainihin magana, duk aka yi magana ana nufin haƙiƙa, sai in haƙiƙan nan ba ta yiwa, sai a yi shifting daga haƙiƙa, sai a yi mi, sai a je majazi. Yanzu idan na ce zaki ya shigo masallacin abin nan Bega, jama'a, zaki ya shigo, ga haƙiƙa ne yadda ya kamata ka ɗauki maganan nan, zakin nan dai dabba mai ƙafa huɗu, mai wild animal. Sai inda lokacin da wannan haƙiƙa ba ta yiwa, to sannan za a yi shifting daga haƙiƙa a koma ma majazi. Ina ne ba ta yiwa? Sai ni ce zaki ya shigo masallacin Umar ibn al-Khattab. Da ya shigo ya zauna ya ɗauki Ƙur'ani ya yi karatu. To wannan magana da ni wannan bayani ya nuna lallai bai yiwa wannan magana ta a ɗauke ta azama haƙiƙanin zaki. Kun gane? To don haka amma da an yi magana in plain text, black and white, to ana nufin me? Haƙiƙa. Kila kun gane abin da nake nufi. Yanzu jama'a, da me da me ne yake majazi da in yanzu da ce maka ruwa, tsala ɗobo man ruwa. Ga haƙiƙa ne mini ka nufi da ruwa? Ruwa dai wannan ƙarau wata wanda fari fat bai haɗe da komi. Amma idan nice ruwa ba ina nufin wannan ruwan da yake haƙiƙani ba, ina nufin wani ruwa, to sai na yi specifying. Ba ni faro-faro, ruwan faro-faro, ko ba ni ruwan gora, ko kun gane? To shine dai wannan ƙa'ida ku fahimce ta, al-aslu fil kalami al-haqiqa. Ga ainihin asali ga magana, da an yi magana ana nufin mi haƙiƙaninta, sai in ba ta ɗauko a koma majazi. Don haka nan da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce mutum idan mazi ya fito ya wanke azzakarin shi, ga haƙiƙani an kace azzakari ana nufin dukkan shi, majazi shi ke nufin some part of it. Kun gane? Kun gane wannan ko jama'a ko? To don haka a nan jumhur an fi ƙarfin su, hujjar su ba ta da ƙarfi, don shi ne ba ko da yaushe gaskiya take tare da jumhur ba. Kun gane jama'a ko? Na'am. Fa kana la'iqu irin nashi fatan ba ko? Wani lokaci duk da yake cewa bai tawi, bai kiyasi, in lalura ta izo shi zai kiyasi, sai dai baya kiran shi da kiyasi, sai ya kira shi cikin abin illatul hukum, ko ya kira shi da wani suna. Ka gane? Ehen. To kuma ko da yaushe mutum wani lokaci, ko cikin malamai wani lokaci mutum yana saba ma manhaj ɗin shi. Kun gane? To wannan kenan. Ai dan shi ne shi mala ya ce yana mamakin irin yadda Ibn Hazm ya bi ra'ayin jumhur, kamata ya a ce Ibn Hazm yana tare da su Imam al-Auza'i. Kun gane? Ehen, to wannan shi yake nufi. Fa kana al-la'iqu bi zahiriyati, abin da ya dace ma zahiriyar shi, az-zahabu ila ma zahaba ilayhi al-awwaluna. Ko abin da waɗannan Imam al-Auza'i da ba'adul Hanabila da ba'adul Malikiya suka tafi da shi, suka tafi akan shi na cewa idan mazi ya fita ya samu kaya, ya samu, ya fita azzakari za a wanke gaba ɗaya da marina biyu, to shi ya kamata ya tafi. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu idan mutum ya baka kaya ya ce, ɗauki kayan nan ka wanke min, je ka wanke min kayan nan, alhaƙiƙa ta magana shine ka wanke kayan nan duka. Kun gane? Ƙila wani an samu wani abu ya ko kwata ko wani ƙazanta ta samu kaya, sai ka ce ma Allah ɗauki wannan rigar ka wanke min. Ga haƙiƙa ta magana shine ya wanke kayan nan gaba ɗaya. Majazi shine ya wanke wurin nan inda me? Inda wannan najasa ta sama. Don haka in ina son in ce mashi ba kayan nake so gaba ɗaya ba, sai in ce je wanke man inda ƙazantar nan ta sama. Amma in fa nace mai wanke min kaya, me nake nufi? To shine suke nufi wannan. Lokacin da annabi ya ce ya wanke azzakarin shi, bai ce ya wanke wurin da fitsari, to ana nufin ya wanke azzakari gaba ɗaya. Kila magana ta fita ko? Kun gane abin da nufi? Ta. Wa ikhtalafa al-fuqaha. Haka yau malaman fiqh sun yi saɓani halil ma'ana maqulan aw hukumun ta'abbudi. Shin wai wanke maziyi Idan mazi ya fita mutum ya wanke shi, shin wannan ana iya hararo ma'anar ka gano hikima, ko kuma hukunci ne kawai na ibada? Kun san wadda ita kuma ibada akwai maqulatul ma'ana, akwai wadda bata da ba maqulatul ma'ana, ta'abbudiyan ne kawai. Yanzu misali ibada, ba kowace ibada ce hukumu hata aliliya ba, sai ka gano hujja da dalili. Yanzu saboda me Allah ya sa Allah ya ce a yi sallar asuba raka'a biyu, ka san dalili? Kana iya hararo wannan dalili. Yace a yi sallar la'asar raka'a huɗu, azhar raka'a huɗu, isha'i raka'a huɗu, magariba raka'a uku. Kana iya hankalinka na iya hararo maka. In wani tambaye ka meye hikima, sai ka ce wannan hukumin ta'abbudi ne, ibada ce, haka Allah yake so, yana son sami ina wa tsana. Kun gane jama'a? Amma kuma akwai kuma har wa yau ibada wadda kana iya hararo ma'ana, kana iya wata rana ma Allah da kanshi zai faɗa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sai Allah ya ce mi la'allakum tattaquna, dan cewa ku samu takawa. Lokacin da Allah ya ce ayi kisasi, idan wani ya ji ma wani ciwo ko ya kashe wani a kashe shi, Allah ya ce wa fil qisasi hayatun. Kun gani? To akwai wasu hukunce-hukunce idan shari'a ta zo sai ta faɗi dalili, ta faɗi hikima. Wasu kuma kawai just 100%. Kun gane? Ibada ce kawai, babu wani shiga hankali a ciki. To yanzu wanke maziyi ibada ce wadda ana hararo hikima da dalili, ko kuma ba a iya hararo hikima da dalili? Sai mala ya ce, to kafin mu tafi, me kuke gani? Ana hararowa, wace hikima take ciki? Saboda a tsarkake jiki. Eh? To, in tsarkake jiki, ai da sai a ce wurin da fitsari ya, wajen da maziyin kawai ya fita kamar da fitsari yake. Saboda ai shi in baka manta ba mun ce fitsari ya fi maziyi najasa shi tafi. Amma yau gashi fitsari an ka ce a wanke wurin nan kawai, amma shi maziyi an ka ce a wanke gaba ɗaya. Ka gane mana? In ƙiyasi za a duba, wane ya fi cincinta a wanke gaba ɗaya? Fitsari. To me yasa an ka ce shi maziyi a wanke azzakari har da marina, while shi fitsari an ka ce wurin kawai da ya fita a wanke? Kila kun gane abin da ke nufi. To don haka a nan ƙila za mu iya fahimtar wannan hukunci ne na ibada. Amma duk da haka, Mala ya ce wa ala Thani tajibun niyya. Game da in mun ka ce ibada ce kawai wadda ba abin nan, lalle wanke maziyi idan ya fita wurin nan a wanke shi ibada ne, to nan kan dole a yi niyya. Saboda inni abin da ke bambanta niyya da al'ada, abin da ke bambanta ibada da al'ada shine me? Niyya. To in dai har mun ka ɗauke wanke maziyi in ya zuba kaya ibada ne, to sai ka yi niyya. Ma'ana in baka yi niyya ba, bai yi ba. Kamar me? Yanzu a ƙaddara mutum ya zo ya fitar da maziyi, sai ya shiga cikin ruwa ya wanka, ba ma da niyyar shi wannan, ba ma da niyyar shi wanke maziyin ba, kuma maziyin ya wanku, amma babu niyya, amma babu hushinan, babu shi. To in dai muka ce ibada ce, bai yi ba, saboda bai yi niyya ba. In muka ce kuma ba ibada ce ba, tsafta kawai ake so, shi kuma a gusar da ita kawai yayi. Wa ala wakila an ce al'amru bi ghasli zalika, dalilin da yasa aka ce a wanke maziyi, a wanke zakari, a wanke marina, li yataqallasa zakaru, saboda zakari ya taƙaitar da fitar shi. Akwai wata hikima nan ko likitoci na faɗa. In aka taƙalis shine dakatar da abu da taƙaita shi. Lokacin da in maziyi na fita ko abin nan da an zuba mashi ruwa, kun gane ko, zai tsaya.
Ku ji iko Allah, zai tsaya. Saboda zai ta fita, zai abin nan, amma ana sa mashi ruwa an tsayar da shi. Kun gane ko? To don haka kamar saka mashi ruwa wani abu ne na stopping ɗin shi. To wasu sun ce haka, ƙalahu Tahawi, Imam Tahawi ya ambaci wannan. To don haka dai a taƙaice karatunmu na yau ya yi magana akan hukunce-hukuncen da za a iya tsakurowa cikin wannan hadisi na Sahal ibn Hunayfin da Sa'ad ibn Abdullah da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi game da mutum mazi yana damun shi, Annabi ya ce ya wanke azzakarin shi ga sannan ya yi arwalla. Ga wata ruwaya muka ji aka ce yayi yayyafi, aka ce nan wanke azzakari in wurin da ya fita, yayyafi ga tufafin inda ya zuba. Muka ji sauran hukunce-hukunce. A ƙarshe kuma muka ji cewa shi wanke maziyi shin ibada ne? Kun gane, in ibada ne, in muka tafi akan cewa ibada ce, to dole duk zaka wanke sai ka yi niyyar cewa abin nan ibada ce kai. Kamar yanzu wankan janaba ba ibada ba ne. Yanzu idan ka zo kai wankan janaba, ka shiga cikin ruwa a abin nan kai wanka, in babu niyya saboda ibada ne, wankan bai ba, ko kai wanka 100. In kuma mun ka ce ba ibada ba ne, ko baka yi niyya ba, matuƙar dai babu najasan nan, shikenan. Yanzu misali jama'a, a kayanka najasa ta samu tufafinka ko jikinka. Idan muka ce wanke najasa ɗin nan ibada ne, yanzu da za ka shiga cikin ruwa ƙarƙashin shawa ko ruwan sama ya maka duka har wannan najasar ta tafi, in muka ce ibada ne, in dai kai ba da niyyar wannan najasar ta gushe ba kai, ba ta yi ba. Amma in muka ce ba ibada ba ne fase saboda mutum ya tsarkaka, to yanzu ba da sanin ka ba ma, ƙila wata dabba ta yi maka fitsari ba da niyya ba, ruwa ya zo ya gusar da wannan najasa, ta tsarkaka. Kun gane ko jama'a? Wannan shine ƙila kun hararo maganar philosophy din nasu ko falsafa din ko? To wannan shine yake su faɗa. Fatar Allah ya sa mu dace. To nan dai muka kawo ƙarshen wannan babi na 8 wanda ke magana akan maziyi. In Allah ya ja kwanan mu da iko za mu ci gaba insha Allah game da magana akan maniyi shi kuma. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am, tafaddal.